Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tartsatsi. Wanda marubuciya Hadiza D. Auta ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a ranar bikin tun da safe Salma ta ɓoye ta sha kukanta, duk da haƙurin da take baiwa zuciyarta akan danne kishin Aliyu. Amma sai da ta kasa wannan jarumtar. Ta ci kukanta sosai sannan ta wanke fuskarta ta fito. Duk ƙoƙarinta na ɓoye wa Umma damuwarta, amma hakan bai hana ta gano kukan da ta sha ba. Saboda Umma uwa ce wadda ta karanci 'ya'yanta ciki da wajensu. Ta dai ƙyale ta ne don ta ga ba ta so ta gane. A siyasance ta yi mata nasiha mai ratsa zuciya akan imani da ƙaddara mai kyau ko akasinta. Sannan ta bi ta da hirarraki masu daɗi har sai da ta tabbatar ta saka ta nishaɗi sannan. Abba ya tilasta wa Umma sai ta je bikin, ba a son ranta ba ta shirya suka je tare da Anty Umaima da Asma'u. Kansu a tsaye suka shiga sashin Hajiyar duk da sun san ba wata tarba da za su samu. Amma hakan bai sa suka fasa shigar ba. Ai kam sai ga shi ta tabbata, domin kam Hajiya Zulai yi ta yi da su tamkar ba ta taɓa ganin su ba, amma kuma ta yi mamaki sosai akan zuwan nasu. A can cikin zuciyarta ta ce, amma dai an yi asarar zuciya, kare ya cinye. Wannan rashin zuciya har ina? A saki 'yarku ranar bikin mijin ku zo biki, cap, wallahi an yi asarar kuɗin tara. Amma kuma fa ta burge ni kaɗan, wai ni za a nuna wa bariki, oh ni Zulayatu. Yau na ga Dande ra'ayil aini. Duk da kallon da Umma ta hango Hajiyar tana yi mata na rainin wayo, hakan bai hana ta zuwa wurinta ba. Farin ciki kwance a kan fuskarta ta yi mata Allah ya sanya alkhairi. Hajiya baki a sake take bin Umma da kallo har suka fito, suka bar ta da tagumi. Don ba ƙaramin mamaki suka ba ta ba saboda irin wannan jarumta da suka yi. Sun saka ta shiga shock ba kaɗan ba, don a zahiri sun nuna mata sun fi ta farin ciki da faruwar hakan. Duk da sun ji zafin abin, saboda dama an yi ne don a yi musu baƙin ciki. Amma ba su yarda sun ba da ƙofar da za a gano hakan ba. Zan yi amfani da wannan dama in ba ku wannan sirrin. Ba a rama cuta da cuta, a cikin ruwan sanyi ake yi wa abokin adawa kisan mummuƙe ba tare da ya tantance ba, sai ka rubta shi ramin da kake so ya faɗa. Suna fitowa suka yi kicibis da Aliyu ya sha manyan kaya. Farin ciki kwance a fuskar shi sai fasa babbar riga yake yi. Ganin shi a haka ya sa suka ji haushi. Asma'u da Umaima suka yi wucewarsu ba tare da sun yi mishi magana ba. Umma kam tsayawa ta yi fuskarta a sake ta yi mishi Allah ya sanya alkhairi. Bata jira me zai ce ba ta yi juyawarta za ta shige sashin Anty Amarya. Tausayin Salma ya kama ta, tana can a cikin damuwa tana dakon soyayyar shi. Amma shi ga shi nan yana ta farin ciki da annashuwar shi a kan auren shi. Wani dunƙulallen baƙin ciki ne ya taso mata sai ga hawaye shar. Da hanzari ta saka gefen hijabinta ta share hawayen. Aliyu kam kasa amsa wa Umma ya yi don saboda ya ji kunyar ganinta sosai. Sannan yanayin fuskokin su Asma'u sun saka shi shiga a cikin wata sabuwar damuwa. Da sauri ya juya ya shige motar shi, ya fusge ta da ƙarfi ya bar gidan. Zuciyar shi tana ta yi masa zafi. Ya rasa ina zai saka kanshi ya ji sanyi. Umma da su Umaima suna sashen Anty Amarya tare da su Gwaggo da sauran 'yan uwa na kusa da na nesa. Suna ta hada-hadar bikinsu. Hankali a kwance har aka fara shirin ɗaukar amare. Yayin da aka ɗauko amarya Sadiya aka fara kawo ta wurin Hajiya Zulai. 'Yan duniya abokanta da abokan su Hajiyar sai shewa suke yi suna ta rangaɗa guɗa tare da yin habaice-habaice kala-kala. A cikin alfahari Hajiya ta yi wa amarya dunƙulalliyar kyauta. Bayan an ƙara yi mata 'yan nasihohi aka kwashe ta sai ɗakinta, gidan mijinta Aliyu. Ko Daɗi Hajiya ba ta yi tunanin a kai masa amaryar ba, ballantana a kai ta wurin anty. Gwaggo ta so ta yi magana amma ta share domin gudun su raba abin magana a cikin mutane. Don ta san ba za su kwashe ta a cikin daɗi ba. Su Umma dai ba su fito ba domin ba sa son ganin abin da za su ji haushi, ballantana ransu ya ɓaci a banza. Karima da Maryam ma an zo ɗaukar su. Wannan kam Gwaggo ce jagaba wajen kai su har wurin ɗakunansu. Tare da rakiyar su Umma bayan ta kai wa Alhaji da Abba su sun yi musu nasihohi tare da kyauta sannan suka ɗunguma aka kai su. Karima aka fara kaiwa sai da Gwaggo ta kai ta ɗakin uwar gidanta sannan aka wuce da ita ɗakin ta biyun.
Duk da sun sha wulaƙanci a wurin matar Muktar ta biyun, domin ita kam cokala ɗankwali a goshi ta yi ta aza ƙafa ɗaya kan ɗaya tana taunar cingom. Ɗakin cindim da wayayyun ƙawayenta, su Gwaggo suka shiga da Karima. Tun daga kallon matar da suka yi suka gano ita ce mai ɗakin. Alamu duk sun nuna riƙaƙƙiyar 'yar duniya ce. Duba da yanayin ƙawayen nata, su ma ba baya ba a wurin fetsarewa. Domin kowacce ɗankwalinta a coge a sama. Suna ta ƙasƙas da cingom. Su Gwaggo za su zauna matar ta diro daga kan hannun kujera da take zaune ta ce, a'a fa, ni kam ban da masaukin ku a nan, ku je dai ku san inda kuka ajiye mata kaya. Don haka a can za ku zarce ba nan ba. Ta ƙare maganar tare da ƙara jawo ɗankwalinta a goshi tana wata girgiza, duk da su Gwaggo sun ji haushin abin amma ba ta ce kanzil ba. Ta juya da Karima za su fita. A cikin ƙawayen Karima wata ta yi gatsal ta ce, wannan ai jahilci ne da rashin wayo. Matar ta tsalle ta ɗauke ƙawar Karima da mari ta ce, idan kina cin ƙasa banda ta shuri, wallahi yanzun nan zan canza miki kamanni. Ai kuwa su ma ƙawayen Karima suka ji haushi suka fara musayar baki. Gwaggo da su Umma dai suka fice suka bar su a nan. Ai kuwa daman ƙawayen matar a jiraye suke, suka fara zage-zagen juna. Da abin ya yi ƙamari sai ga su da dambacewa kowane ɓangare, sai neman inda za su illata juna suke yi. Gwaggo suna can ɗakin Karima aka ce su zo faɗa ya kaure a tsakanin ƙawayen Karima da ƙawayen mai ɗakin. Da sauri suka fito, ai kuwa gida ya cika fam da 'yan biki da 'yan kallon faɗa. A tsakiya kuma masu damben sai gwada ƙwanji suke yi yayin da aka ji wa wasu da yawa a cikin 'yan damben rauni. Sai da aka kira Muktar ya zo, amma duk da haka faɗan bai rabu ba saboda matar dama can ta raina shi. Shi ya sa ƙawayen ma suke yi mishi kallon hadarin kaji. Da ƙyar Gwaggo da su Umma suka raba faɗan bayan sun jibgu iya jibguwa. Muktar ya ta ba da haƙuri sannan aka kori 'yan kallo. 'Yan bikin ma wata yayar Muktar ɗin ta ce kowa ya yi gida, sun gode haka nan. Wasu suka fara tafiya yayin da 'yan gani kashe ni suka yi zamansu, suna neman wani sabon faɗan da ita. Yayar ta Muktar ta ce da shi ya ɗauko 'yan sanda tunda abin tsiya ne. Ai kuwa mata suna jin haka sai rige-rigen fita suke yi. Su ma dai su Gwaggo sun yi sallama da Karima da take ta kuka suka wuce gidan Maryam. Saboda daman can an yi shawarar a raba kowacce a kai ta, saɓanin yadda aka so a farko Maryam ta raka Karima. Gwaggo da su Umma suka tafi gidan Maryam, abin mamaki ko da suka je gidan wayam kamar ba a nan aka kawo amarya ba. Saboda ba kowa gidan sai wata 'yar yamutsatsiyar tsohuwar da take zaune a kan wata farar kujerar roba. Fuskarta kicin-kicin ba fara'a. Su Gwaggo suka gaida ta, ta amsa ba yabo ba fallasa. A yanayin da ta gansu sun yi mata wani kwarjini, sai ta bi su da kallo har suka shige ɗakin Maryam ɗin. Sautin kukan Maryam shi ne ya yi musu maraba. A cikin mamaki suka ƙarasa ƙuryar ɗakin suka hango ta kwance a gefen gado. Tana ta kuka gwanin ban tausayi. Da sauri suka ƙarasa wurinta, Maryam tana ganin Gwaggo ta tashi ta rungume ta. Tana ta kuka. Gwaggo ta zaunar da ita ta ce, ke lafiya kike irin wannan kukan? Me aka yi miki ne? Maryam ta ƙara sautin kukanta sannan ta sassauta ta ce, wallahi Gwaggo duk ta kori kowa. Ta ce wai su yi gida su bar mata gidan ɗanta. Munafukai ne su, wai da daga kawo ni za su fara yi min huɗubar banza. Ta ɗauko ice tana ta kai wa mutane duka da shi. Wasu da yawa ma ta ji musu ciwo. Ai kuwa mutane kowa ya yi ta kanshi suna ta kiran mahaukaciya. Sai da ta kore kowa aka bar ni ni kaɗai. Gwaggo ta sauke ajiyar zuciya ta ce, cabɗijam. Lallai Maryam aiki ya ganki. Sai ki yi ɗamarar zama da ita. Allah ya sanya alkhairi ya baki haƙuri, mu kam mun tafi mun bar ki lafiya. Tun kafin mu ma ta ga mun ƙi fitowa ta sa mana icen. Ai kuwa suka tashi tsam suka fito. Maryam ta biyo su tana kuka ta ce ita ma gida za ta je. Gwaggo ta yi ta ba ta haƙuri, su Umma dai kallo ne nasu. ‘Yar tsohuwar tana zaune abinta sai faman ɗaure fuska take yi tana taunar goro. Su Gwaggo suka yi mata sallama ta yi banza da su. Sawunsu a likafa suka fice suka bar musu gidansu. Suna fita Gwaggo ta yi murmushi ta ce, ai duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to tashi ko zafi ma ba za ta yi ba. Yanzun dai kun ga sakamako ya fara bayyana tun kafin a je ko'ina. Don haka sai Zulai ta sha ɗamara ta zo, ga abin faɗa ta samu. Su Umaima suka yi dariya, Asma'u ta ce, ni fa wannan tsohuwa wallahi ko yini ɗaya aka ce in yi da ita a nan, An kassara ni. Balantana zaman dindindin. Ni fa tsoro ma take bani don da alamu ma kamar tana da taɓin hankali. Gwaggo ta yi dariya ta ce tsabar masifa ce kawai da ta yi mata yawa amma garau ƙwaƙwalwarta take. Haka suka ci gaba da tattaunawa har suka koma gida. Yayin da Gwaggo ta yi gidanta su Umma suka wuce gida a tare da su Umaima saboda za su jira har sai dare mazajensu su zo su wuce a tare. A gefen Sadiya amaryar Aliyu kuwa ita da ƙawayenta sun baje a falo sun saka MP tare da ƙure volume sai kwasar rawarsu suke yi. Sadiya ba kunya ta ajiye gyalenta ta dinga darzar rawarta tana girgizar kwankwaso har dare suna ta cashewarsu. Sannan suka fara watsewa aka bar tsiraru da suka zauna zaman jiran shigowar Aliyu. Sun yi ta zama har 10 dare Aliyu bai shigo ba sannan suka haƙura suka tafi akan za su dawo gobe. Sadiya ta shige ɗaki ta sullo wanka tare da kimtsa kanta ta ciki da waje saboda tarban masoyinta mijinta Aliyu. Tana cikin shirin ne kiran Hajiya Kulsum ya shigo wayarta. Da sauri ta ɗauka sannan ta saka a handsfree ta ci gaba da shirinta ta ce, "Momsi, har na fara kewarki fa." Kulsum ta yi saurin katse ta ta ce, "Ke shashasha, kiran ki ne in ji shin kin matsa abun nan ko kuwa?" Sadiya ta yi dariya ta ce, "Haba Hajiya ta, kin fa san ina son Aliyu. Dole in yi duk wani abu da na san zai ƙara sona." Kulsum ta taɓe baki kamar tana ganin ta ce, "Ke raba ni da shirmen banza. Yanzu zancen so babu shi. Ke kin fi kowa sanin dalilin da ya sa na yi ruwa na yi tsaki a kan sai da aka yi auren nan. Saboda haka ki yi gaggawar liƙa abun nan don kin san boka ya ce muddin kika saka shi ba zai taɓa gano kin taɓa sanin wani namiji ba." Sadiya ta yi dariya ta ce, "Kin fa san matar shi har ta bar gidan bai kusance ta ba kuma ina da tabbacin Aliyu baya bin mata. To ta ya zai gano ni? Ai ke ma kin san idon shi rufewa zai yi ba zai gano komai ba." Kulsum ta ce, "Wai ke me yasa kike nuna kin fi kowa iyawa ne? To ki je ki ci gaba da wawancin naki. Ki dai tabbatar kin saka abun." Tana ƙare zancen ta kashe wayar. Sadiya ta yi dariya ta yi shewa ta ce, "Ai fa Hajiya ta ba za ki gane ba. Haifuwata kawai kika yi amma ni na fi ki sanin su waye ne mazajen." Aliyu da ke laɓe a jikin ƙofar ɗakin yana sauraron duk hirarsu tun farko. Da sassarfa ya shige ɗakin shi ya saka muƙulli ya faɗa kan gado. Zuciyar shi tana yi mishi wani zafi. Ya furzar da iska a bakin shi ya ce, "Sai kun ci uwarku wallahi." A ɓangaren Maryam kuwa su Gwaggo suna fita tsohuwar ta yi mata wani kallon rainin wayo ta ce, "Ai da kin bi su kun yi gida. Ya fi wannan kukan da kike yi tunda har zaman gidan naku bai ishe ki ba. In bacin ma Abubakar da naci irin nashi me ma zai yi da ke? Ai ke ba sa'ar auren shi ba ce, ga mata a gari birjik. Duk ya rasa matar da zai aura sai ke. Wallahi idona a kan ku zai ƙare. Don ba zan yarda ki tsofar min da yaro ba. Shi kaɗai ne gare ni wallahi haka kawai ba zan zura ido ina kallo ba ki kassara min shi." Tana ƙare maganar ta ɗauki buta ta yi makewayi. Har ta shige Maryam tana binta da kallo baki a sake don mamakin maganganun tsohuwar. Tana nan a tsaye dafe da kumatunta tana fassara maganganun tsohuwar har ta ji buɗewar ƙofar bayin za ta fito. Da sauri ta shige ɗakinta ta zaune tana ta karanta wasiƙar jaki har aka kira sallar magrib. Ta fita ta ɗauro alwala don ba ta da toilet a ɗaki sai na wajen, shi kenan kuma ɗaya a gidan. Aka yi dace tsohuwar ta ƙare alwalarta ta shige ɗakinta, duba da takalminta da ta ajiye a ƙofar ɗakin da suke ɗauke da danshin ruwa. Abubakar bai dawo ba har ƙarfe 9 abokan shi suka rako shi har ɗakinta suka yi masa addu'o'in zaman lafiya. Sannan ɗaya daga cikin abokan ya ajiye ledar da ya shigo da ita. Sannan suka yi musu sallama suka fita. Suna fita Abubakar ya jawo ledar ya buɗe yana ƙoƙarin ware ɗaya ledar da ke ciki sai ga tsohuwa ta ɗaga labule tana ƙare musu kallo a hankali. Har idanunta suka sauka a kan ledar da ke hannun Abubakar. Ai kuwa a cikin hanzari ta ƙaraso cikin ɗakin ta riƙe ƙugu ta mishi wani kallo. Ta ce, "Lallai Abu, yanzu daga yin aurenka yau-yau za ka fara cin amanata?" Abubakar ya daburce jikin shi yana rawa ya ce, "A'a Inna, dama can yanzu nake shirin kai miki naki kason, kin ma gan shi." Ya ƙare maganar tare da fiddo ɗaya ledar ya nuna mata. Inna kam ta zuro hannu ta kwashe ledojin ta fara tafiya tana cewa, "Ka zo, ina neman ka yanzun."
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.